إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحديث هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa da muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 10 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446, daidai da ranar 13 ga watan 10, 2024 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taimiyya Al-Harrani Al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 46 cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna cikin faslul kalami ko faslun al-kalamu fi khalqi kalamillahi ta'ala, fasali da yake magana akan al-kalam, wato mazhabin ahlul kalam fi khalqi kalamillah, wanda suke yi a cikin abin da ya shafi halittar maganar Allah. Ahlul kalam wanda suke cewa maganar Allah shi ma halitta ne, ma'ana Alkur'ani halitta ne, waɗanda suke ƙoƙarin korewa Allah sifofi, wanda suke ƙoƙarin korewa Allah sifofi gaba ɗaya, kamar Jahamawa masu aƙidar Jahmiya, mabiya Jaham bin Safwan, wanda suke korewa Allah dukkanin sifa gaba ɗaya. Suna da wannan aƙida cewa Alƙur'ani halitta ne, don ba za su yadda su ce masa sifar Allah ba, don ba su yadda cewa Allah yana da wata sifa ba. To haka Mu'tazila su ma suna da wannan fahimtar cewa Alƙur'ani halitta ne, halittar Allah ne, ba wai sifar Allah ba. Su ma suna da wannan aƙida ta korewa Allah sifofi. To haka Asha'ira da suka biyo bayansu, Maturidiyya, Asha'ira da ire-irensu, duka suna da wannan aƙidar. Shi ma suna cewa maganar Allah, wato sun tafi akan cewa kalamun ne wanda yake qa'imun bi nafsihi. Abinda suke cewa kenan shine al-ma'ana al-qa'imu bi nafsihi, wato wani ma'ana ne wanda yake qa'imu bi nafsihi, wanda yake tsaye da bi nafsir Rahman. Da haka ba sa son su ce kai tsaye sifar Allah ne, saboda su a wajensu wato duk wata sifa da take faruwa kuma take maimaituwa, to suna korewa Allah ita, kamar as-sifatul af'al, sifofi na aiki, a ce Allah yana yin aiki a lokacin da ya so, to su ba su yadda da wannan ba. Don su a fahimtar su duk wani abu da yake faruwa, to wanda ya farar da shi shi ma fararre ne. Kamar duk wani abu da yake faruwa ke maimaituwa, duk wani sifa wadda take fararriya, to sifa ce ta abin da yake fararre. Daka wannan ka'idar tasu sun ajiye ta, ma'ana duk abin da yake hadis ne, fararren abu ne, to wannan yana da alaƙa ne da abin da yake fararre. To kaga in aka ce magana sabuwa, wannan maganar da Allah bai yi ta ba, yanzu ne ya yi ta, sabuwar magana ce, da bai yi ta ba, yanzu ne ya yi ta. To kenan sai ya zama waccan ka'idan tasu sun samu matsala akan waccan ka'idar na cewa to kenan wanda ya farar da ita shi ma fararre ne.
To da ba su yadda su ce abin nan, ko kuma su rushe ma ka'ida su gaba ɗaya ta inkarin sifatul alfi'liya, tunda alkalam sifa ce zatiya kuma sifa ce fi'iliya. Shi Allah bai gushe ba yana magana, lam yazal wala yazalu mutakallima, bai gushe ba kuma ba zai gushe ba yana mai magana. Sannan kuma yana yin magana a lokacin da ya so, magana da take da alaka da mashi'arsa. To wannan ne ba su yadda ba. To sai su ce wannan abin da ya shafi Qur'ani wato magana ce, amma magana ce wadda ba Allah furta ta yi ba da haruffa da sauti. Wata ma'ana ce wanda shike alma'ana ne alqa'imu bi nafsihi. Da haka wai mala'ika Jibril kawai ya fahimci abin da Allah yake nufi ne, ya fahimci abin da Allah yake nufi kawai sai ta'abiri. Kenan abin da muke ji na haruffa da sauransu, wannan daga Jibril ne ko kuma daga manzon Allah ne. To wannan dukkanin su aqida ce wadda take gurɓatacciya, lalatacciya. To shi Kushairi yana tare da wannan aqida ta ahlul kalam, shi yasa sai ke so ya tabbatar da ita a nan a cikin littafin sa al-Qushairiyya, kuma ya jingina ta zuwa ga shehunan sufanci, wanda kuma shi sufunan sufanci ba shine aqidar su ba wannan. Dan sufaye ba asha'ira ba ne, na daga bayan ne wanda suka zo daga baya suka rikide suka zama asha'ira. Amma sufaye waɗancan na farko na farko farkon nan su ba sa tare da ash'ari, dan kafin ash'ariya ma akwai wasu daga cikin masu jinginuwa zuwa ga wannan aƙida ta sufanci kafin shi al'ash'ari ɗin ma gaba ɗayansa. Amma cikinsu akwai waɗanda sun yi wa shi kansa ash'arin inkari, sun yi fito na fito da shi akan wannan aƙidar ta ash'ariya. To kaga jingina musu wannan sifar ba daidai ba ne. To shine Ibnu Taymiyya yake son ya tabbatar mana da cewa menene aƙida ingantacciya lafiyayya dangance da maganar Allah wanda ya dace da aƙidan salaf. Sannan kuma hatta sufaye da aka jingina musu waɗannan na farkon irin su Junaidu da sauransu, wannan jingina musu kawai aka yi amma ba shine aƙidar su ba. To sai ya zo da abun da irin wannan tsari tare da raddi ga shi wancan malamin. Abinda za ka yi ɗan kaɗan mutum ya kurɓe ka ci ko gwangwani haka ya za a yashe shi. Sabon. To mun faro daga maganar da yake cewa Ibn Ata yake cewa lamma khalaqa Allahu al-ahrufa ja'alaha sirran lahu, lokacin da Allah ya halicci haruffa sai ya mai da su sirri gare shi. Walamma khalaqa Adama batha dhalika sirra fihi, lokacin da ya halicci annabi Adam sai ya watsa wannan sirrin a cikin sa. Walam yabutha dhalika sirra fi ahadin min al-mala'ika, amma bai watsa wannan sirrin a cikin wani daga cikin mala'iku ba. Fajarat al-ahrufu ala lisani Adam bi funun al-jaryan wa funun al-ma'arif, zaka sai haruffan suka gudana akan harshen annabi Adam da fanninnika na gudana da kuma fanninnika na ilimi na ilmummuka. Faja'alaha Allahu suwar Allah, sai Allah ya mai da su suka zamo wato surori, hotuna ko surori laha ga su haruffan. Sai aka mai da haruffan suka zama wata sura ce, wannan alif ne, wannan ba ne, wannan kaza. Bayan ya kawo wannan maganar da ya jingina wa Ibn Ata, shi Kushairi sai ce sarraha Ibn Ata rahimahullah bi anna al-hurufa makhluqa. Ci kaga a nan Ibn Ata ya sarraha cewa haruffa halitta ne, haruffa halitta ne. To shi ne na Ibn Taymiyyah ya maida masa martani, ce wannan hikayar bai ambata mata isnadi ba, hikaya ce babu isnadi, hikaya ce wadda babu isnadi. Sannan ya shiga Alkur'ani tare da mu, Ibn Taymiyyah ya rushe wannan maganar, ya rushe wannan maganar cewa wato annabi Adam shine wanda ya fara magana da harufa. Ya ce wannan magana ba haka ba ne, kafin shi mala'iku suna magana, kafin shi mala'iku sun yi magana da Allah lokacin da Allah ya ce zai halicci annabi Adam. Har suka ce su suna ganin bai kamata a halicci annabi Adam ba. Malamai suka ce saboda an taɓa yin wata halitta kafin 'yan Adam da suka yi ta aikata ɓanna a ban ƙasa. To wannan shine hujjar su na cewa to duk wanda za a halitta, tunda ba kamar mala'ika yake ba waɗanda su ba sa saɓan Allah, to su ma za su zo su yi ta saɓa wa Allah ne.
Shi yasa suka ce masa ataj'alu fiha man abin nan man yufsidu fiha wa yasfiku dima, zaka sanya a ban ƙasa wanda zai zo ya tafasadi yana zubar da jini ne. Amma sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamu. Wannan ya nuna mala'iku suna magana tun kafin halittar Annabi Adam. Sannan ya kawo mana dalilai inda mala'iku suna yin tasbihi, suna yin hamdala da sauransu, wanda duk wannan dalili ne da yake nuna mala'iku suna magana tun kafin halittar Annabi Adam, wanda wannan yake nuna cewa ba gaskiya ba ne cewa Annabi Adam shi ya fara magana da harafi. Ya ce to inda ma wata hikaya ce Kushairi ya yi hujja da ita wadda ta zo daga wasu shehunai, inda ma ita ce da ɗan dama-dama, da ta fi wannan ɗan dama-dama, da sai ta iya zama za a iya kafa hujja da misalin irin wannan in hikayar ta tabbata. Da maganarsa sai ya zama ya fi kusa da daidai, wanda ita ce hikaya cewa Imamu Ahmad bin Hanbal an sanar da shi cewa Asari Saqti ya ambato daga Bakar bin Hubaish al-Abid yana cewa lamma khalaqa Allahu al-hurufa sajadat lahu, lokacin da Allah ya halicci harufa wasu harufan duka suke masa sajada illa al-alif, sai alif ne kadai ya ki yadda yi sajada. Faqala, sai Allah ya ce masa ala tasjudu, abin nan faqala shi harafin sai ya ce la asjudu hatta Umar, ni ba zan yi sajada ba sai an umarce ni. Faqala Ahmadu, Ahmadu da ya ji wannan maganar sai ya ce hadha kufrun, wannan maganar kafirci ne, magana ce ta kafirci. To shi ma Ibnu Taymiyya ya ce wannan maganar kaga ita tana da inda ma ita ce aka ambata ta fi kusa da zai fi zama amsal, to amma ita ma hikayar bata tabbata ba. Yake cewa maganar wato magana ce wadda wato Bakar bin Hubaish da Asari da sauransu daga cikin al'ubbad masu yawan ibada ba su nakalto wannan maganar ba sai don su bayyana, yakallahu khairan, sai don su bayyana bambancin da yake tsakanin wanda yake yin aiki tare da umarni da wanda yake yin aiki ba tare da an umurce shi ba. Suna so wato su nuna wa mutane matsayin mai aiki bisa tsari na sunna, wanda sai an ba shi umarni sannan ya aikata, da kuma wanda shi yakan yi aikin ba tare da an ba shi umarni ba, wanda wannan suke so su nuna sai suka kawo wannan hikayar. Mutumin da sai ya jira an ba shi umarni sannan ya yi aiki, wannan ya nuna shi yake yin abin da yake daidai. Ba za ka yi ba sai da abin da aka tsara aka shar'anta maka. Amma mutumin da wato yi yake yi ya kirkira ya yi ba tare da an umarce shi ba, kamar da waɗancan haruffa suka yi ba tare da an ba su umarni ba, da wannan ba daidai ba ne. Ya ce to in wannan ita ce manufarsu, a wannan manufa ce mai kyau, to sai da sun yi amfani da kalmar da yake akwai wani abu na kuskure a cikinta. Ya ce to kuma haka dama wa'annan masu yawan ibadar suke, haka suke, haka tsarin su yake. Wani lokacin sukan nakalto hikayoyi marasa isnadi, wani lokacin sukan nakalto hadisai marasa inganci, har ya shiga ya bayanin malamai akan irin wa'annan ubbadikin wanda ko hadisin su ba sa karɓa, ba ma karɓan hadisin su. Mutane ne masu gaskiya, har wani zai riƙa cewa wato inda wane wato wannan wane saboda kasancewarsa mutumin kirki, zan yi fatan idan ya yi addu'a a lokacin asuba in mori albarkar wannan addu'ar tashi, in samu albarkar wannan addu'ar tashi. Ma'ana yana ganin sa cikin mutanen da in sun yi addu'a Allah zai karɓa, amma tare da haka in ya ba da hadisi ba ya karɓa. In yayi shaida akan wani idan ice ko karoti ya zo ya bayar da shaida akai, ba zai karɓi shaidarsa ba, ba zai yarda da shaidarsa ba, saboda mutum ne wanda wato yakan hakaito maganganu wanda suke ba su da tabbas. To kina wannan al'adar su ne wa'annan ubadu din masu yawan ibada da sauransu, sukan kawo irin wa'annan hikayat kin wanda zaka samu ba su da tushe, ba su da isnadi. Imamu Malik yake cewa ya samu wajen mutum 80 a masallacin manzon Allah, suna tare da alkhairi da falala, mutanen kirki ne. Kowanne yana cewa babana ya ruwaito ya bani hadisi daga kakana, shi kuma daga manzon Allah.
Amma ba ma karɓar hadisan wa'annan. Amma Ibn Shihab yana saurayi matashi, idan ya zo akan je ai cunkoso a bakin ƙofar gidansa, saboda shi ya san sha'anin fanninsa ne ɓangaren ilimin hadisi. To duk wannan Ibn Taymiyyah me yake so ya nuna mana a nan? So yake nuna mana, amma kaddara sun duk da maganan shi ma ba wani cikakken isnadi gare ta ba, amma in ma ya tabbata sun faɗa, to za mu ɗora maganan su akan manufar su suke su bambanta tsakanin mai aiki da umarni da wanda yake yin aiki ba tare da umarni ba. Wannan shine da uzurin da za mu sama musu. Amma tare da haka maganan da suka faɗa akwai abubuwa na kuskure ciki, ya ce kuma dama haka lamarin su yake su zaka suna hakaito magana wanda yake akwai abubuwa na kurakurai a ciki, shi yasa ko hadisan su ma ba a karɓa. To shi yasa a ƙarshe sai ce fa ulaika nusaku, wa'annan masu yawan ibadar, rawu hadha al-athar, sun ruwaito wannan asar din, li yufarriqu bayna al-amal al-mashru'i al-ma'mur bihi, dan su bambanta tsakanin aikin da yake shar'antacce wanda ake umarni da shi, wa ma laysa bi mashru'in ma'murin bihi, da wanda ba shar'antacce ba wanda ba a yi umarni da shi ba. Akwai bambanci tsakanin wa'annan. Amma waja'a fi lafzin fi abin nan, amma a cikin lafazin sai ya zo da lamma khalaqa Allahu al-huruf. To nan ne kuskuren ya faru da suka ce lamma khalaqa Allahu al-huruf, nan ne matsalar ta sau a lokacin da Allah ya halicci haruffa. Amma sun kawo magana ne saboda waccan manufar, manufa ce mai kyau kuma, amma kuma sai aka samu kuskure wajen lafazin lamma khalaqa Allahu al-hurufa. To sai wasu suka ribaci wannan maganan, fa tajja bi hadha man yaqulu min al-jahmiyya. To sai waɗanda suke cewa daga cikin jahamawa su suke hujja da wannan cewa innal qur'ana aw hurufahu makhluqa, kenan alqur'ani ko harufan alqur'ani halitta ne. Tun gashi malaman nan sun ce lokacin da Allah ya halicci harufa, shi kuma alqur'ani harufa ne. To shi yasa Ahmad bin Hanbal yayi sauri ya ce hadha kufrun, wannan kafirci ne. Me yasa? Li anna fihi alqawlu bi khalqi ma huwa min alquran, saboda a ciki akwai magana akan cewa akwai fadar wani abu na cewa akwai alqawlu bi khalqi ma huwa min alquran, halittar wani abu da yake daga alqur'ani. Alqur'ani ya tattara abubuwa da yawa, akwai sauti, akwai haruffa, akwai kaza. Kenan haruffa wani abu ne daga alqur'ani, to kuma ya mayar da wannan ya zama halitta. Shi yasa ya ce kafirci ne, inji Ahmad. Yace wa zalika al-asaru, wannan shi kuma asalin la yu'rafu lahu isnadun, ba a san masa wani isnadi ba, wala yu'rafu qailuhu wala naqiluhu, ba a san wanda ya faɗe shi ba, ba a san wanda ya nakalto shi ba, wala yusaru an sahibin wala tabi'in, ba a nakalto shi daga sahabi ko tabi'i ba, wala allahu min al-isra'iliyat, mai yawa ma daga bani Isra'ila suka jiyo shi suka yayo suka faɗa, dan su ma jiwa suka yi suka faɗa, su ma nakaltowa suka yi suka faɗa. Faradda al-ihtijaj abin nan faraddu al-ihtijaj bihi ashalul umur, mayar da hujja da irin wannan abu ne wanda yake mai sauƙi. Yace wa amma ma tadammanahu min al-farq bayna al-amal alladhi yu'maru bihi walladhi la yu'maru bihi, amma abin da maganan ya kunsa na bambanci tsakanin aikin da aka yi umarni da shi da aikin da ba yi umarni da shi ba, fa hadha al-farqu sabitun bil kitabi was sunnati wa ijma'i al-umma. Wannan bambancin abu ne da yake tabbatacce a Qur'ani da sunna da ijma'in malamai. Ba ka buƙatar sai ka je ka ɗebo wata hikaya daga bani Isra'ila don tabbatar da. Kana shiga Qur'ani zaka ga bambancin, kana shiga Qur'ani zaka ga bambancin, ga yanan ana bayani. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Da ga sunan dalilai iri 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 wanda za su tabbatar maka da wannan. Mata kana fil ahadith allati la tu'rafu sihhatuha wal ahadith ad-da'ifa ma yuwafiqu usul al-islam wa ma la yuwafiq. A duk lokacin da ya kasance daga hadisai wanda ba a san ingancin su ba da hadisai masu rauni aka samu wani abu da ya dace da usul na musulunci, kuma aka samu wani abu da bai dace da usul ba, nan da ya ce abin da ya ce qubila, amma qubila ya kamata ya zama kenan qubila al-haqqu wa turika al-batil, za a karɓi abin da yake gaskiya ne a bar abin da yake batil ne. Abin da yake gaskiya wanda ya dace da usul na addini sai a karɓa, ba wai dan hujjar a hadisin ta zo ba, inda hadisi ne da'ifi wanda bai inganta ba, Sai aka samu wani abu a ciki da ya dace da usul na addini, za a karɓi wannan abu, amma ba wai dan hadisin shine hujja ba, sai dan ya dace da abin da yake asali ne daga cikin usul na Islam sananne a musulunci. In kuma ya zo da wani abin da yake batil ne, sai a bar shi a yi watsi da shi. Fa naqbalu hadhihi hikaya, to sai mu karɓi wannan hikayar. Na akwai shedara gaba ɗaya, duk ku goge ta. Wannan shedara ga ta gaba ɗaya tun daga min hadhihi hikaya ma wafaqa al-islam maimai ne, ku goge shedaran gaba ɗaya, ku tsallake shedara tun daga fa nuqila hadhihi hikaya. Kar ku ce fa nuqila min hadhihi hikaya, wannan shedara ta min hazihi gaba ɗaya ku soke ta duka, ku soke shedaran gaba ɗaya. Za ku ɗauko fa nuqila hazihi hikaya ma wafaqa al-usul. Fa naqbalu ne ko fa naqbalu, ku ya haƙuri, fa naqbalu hazihi hikaya, fa naqbalu hazihi hikaya ma wafaqa al-usul. Kar ku ce fa naqbalu min hazihi hikaya ma wafaqa usul al-islam, wannan maimai ne. An yi ya maimaita abin da ya faɗa a baya ne, wajen bugawa ne ake samun irin wannan. Da ka fa nuqila hadhihi al-hikaya fa naqbalu, me yasa nake cewa fa nuqila? Fa naqbalu hadhihi al-hikaya, to sai mu karɓi wannan hikayar ma wafaqa al-usul, abin da ya dace da usul sai mu karɓi wannan. Menene ya dace da usul a cikin wannan hikayar ta wa'annan malaman? Wa huwa alladhi akhadahu Bakr bin Hubaysh was-Sari wa ghayruhuma, shine abin da shi Bakar bin Hubaysh ya karɓa da As-Sari da wasunsu. Ma'ana cikin hikayar akwai abin da yake bambancewa tsakanin wanda ya aiki da umarni da wanda ya aiki ba tare da umarni ba. Hikayar tana karantar da mu wannan. Wannan kuma abu ne da ya dace da usul na addini. Mutumin da zai yi aiki da umarni, Allah ya ce i, manzo Allah ya ce yayi, wanda shine ya dace da sunna, shine ya dace da sunna. Allah ya zargi wanda suke yi ba tare da an shar'anta musu ba. Am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. An zargi irin wa'annan, ko suna da wasu alloli ne da suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addinin namu wanda baya ciki, to an mayar masa, ba za a karɓa ba. Haka man amila amalan, dan kar wani ya ce to ai ni ban kirkira ba, aikatawa ne. Shi to hadda wanda ya aikata ko da bai kirkira ba, amma sai aiki aikin da babu umarnin Allah da manzansa a ciki, abu ne kirkirarre sai ya aikata, shi ma an mayar masa, ba za a karɓa ba. Wannan shi yasa a wajen bayani game da wajabcin biyayya ga manzon Allah ake cewa ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa ijtinabi ma naha anhu wa zajar wa alla yu'badu Allah illa bima shara. Shine yi wa manzon Allah biyayya a cikin umarnin da yayi, a gaskata shi a cikin labarin da ya bayar, a nisanci abin da ya hani game da shi ya tsawatar, kuma kar a bauta wa Allah illa bima shara. Wannan ijma'i ne na malamai, sai da abin da ya shar'anta. Ba a bautar Allah sai da abin da Allah ya shar'anta. Da haka akwai bambanci, wannan ijma'i ne na malamai, akwai bambanci tsakanin abin da aka shar'anta da abin da ba a shar'anta ba, aiki da abin da yake mashru ne da aiki da abin da yake ba mashru ba ne, aiki da abin da aka yi umarni a aikata da yin aiki da abin da ba a yi umarni ba. Wannan ijma'i ne cewa suna da bambanci, ba ɗaya suke ba. To wannan ne Bakar bin Hubaish ya kalla da shi Assari da wasunsu, sai suka ɗauki kissar suka amfani da ita, saboda ta zo da wani abu da ya dace da usul. An gane? To sai mu karɓi wannan, inji Ibn Taymiyya, ba matsala, tunda abu ne da ya dace da usul. Wa naruddu minha ma khalafa al-usul, amma sai mu yi watsi daga wannan kissar abin da ya ce ya saba wa usul na addini. Wa huwa alladhi raddahu al-imam Ahmad wa ghayruhu min al-a'immat min a'immat al-huda. To shine abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya mayar, yayi watsi da shi, har ma ya ce kafirci ne. Wa ghayruhu, da wasunsa, min a'immatil huda, daga jagorori na shari'a. To haka ake yi, idan aka zo da wata hikaya za mu kalle ta, ko aka zo da wani hadisi mai rauni za mu kalle shi, muga a cikinsa me ya dace da shari'a, me ya saba. Abin da ya dace din sai mu karɓa, ba dan shine hujjar ba. Abin da kuma ya saba wa shari'a sai mu yi watsi da shi. Ma anna Ahmada min a'zamin nasi qawlan lima qasadahu sari, Tare da cewa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana daga cikin mafi girman mutane wajen faɗar abin da shi Sari ɗin ya nufata game da kawo kisar. Shi Sari ya kawo kisar ne da nufin ya bambance tsakanin aikin da aka yi umarni da wanda ba a yi umarni ba. To Imam Ahmad bin Hanbal ya fi kowa yawaita yin magana game da wannan, mutane su gane aikin da yake sunna ne, shar'antacce ne, an yi umarni da shi, su gane bambancin wannan da aikin da ba a shar'anta shi ba, wanda ake cewa biɗa, har ake masa laƙabi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Min al-farq bain al-ma'mur wa ghayr min bain al-ma'mur wa ghayr al-ma'mur, na bambancewa tsakanin abin da yake an yi umarni da shi da abin da ba yi umarni da shi ba. Imam Ahmad bin Hanbal yana daga cikin mafi girma, wato mafi girman mutane da suka yawaita yin magana akan wannan. Wa huwa min a'zamin nasi amran bil amali bil mashru', yana daga cikin mafi girman mutane da suke bayar da umarni da aikin da yake shar'antacce, wa nahyan an ghairil mashru', da kuma wanda suke hani game da abin da yake ba mashru' ba ne. Ahmad bin Hanbal yana daga cikin masu tsawatarwa game da wannan. Duk abin da yake bid'a ne to suna faɗa, irin su Imam Malik suna faɗa da irin wa'annan abubuwa, irin su Imam Shafi'i. Amma tare da haka da aka kawo masa wannan hikayar, yaga a cikinta akwai wani abu da yake kuskure ne, ya saba wa addini, bai wata wata bai ce haza kufrun, wacce wannan kafirci ne. Ba wai yana zargin bambancin ba, ba yana zargin abin da kissar ta zo da shi na bambantawa tsakanin ma'amur da kuma wanda ba shi yake tuhuma da cewa wannan kafirci ba ne. Abin da yake zargi cewa kafirci ne shine mai shine cewa haruffa, lokacin da Allah ya halicci haruffa, shine Imam Ahmad yake zargi. Ita thumma hikayatu Sari, sannan wannan hikaya ta as-Sari, ya ce la'allahu lam yurid bil hurufi illa al midad, ya ce mai yiwa ba abin da ya nufata da haruffa da ya ce lamma khalaqa Allahu al huruf, ba abin da yake nufi da wannan illa al midad, face tawadiya, tawadiyar da aka zana haruffa, mai yiwa wannan yake nufi, allazi tuktabu bihi al huruf, wanda da shi ake rubuta haruffa, tawadiya. Fasajadat, abin da yake nufi da sai haruffan suka yi sajada, ai fa innahu qala, wato shi yana cewa fasajadat lahu illa alif, shi abin da ya faɗa kenan. Fa innahu qala, shi cewa yi fasajadat lahu illa alif, haruffan duka sai suka yi wa Allah sajada in banda alif, shine ya tsaye tsab ya ki sajada. Fa qalat, ita alif din sai ta ce la asjudu hatta Umar ko hatta Umar, ba zan yi sajada ba sai an umurce ni. Sai Ibnu Taymiyya ce wa hadha isharatun ila intisabil alif wa inkhifadi ghayriha, nan kamar yana yin ishara ne zuwa ga cewa shi alif mansub ne, a tsaye yake. In ka tashi zana alif kana lankwasa shi, a tsaye kake yin sa. Yace to kamar yana yin ishara zuwa ga wannan ne, shi alif a tsaye yake. Wa inkhifadi ghayriha, amma duk wani harafi wanda ba alif ba sai kaga ya dan sunkuya. Kowane harafi ne wanda ba alif ba sai kaga ya dan sunkuya. Sai kaga a dan sunkuye ki ko an dan lankwasa shi, ko ƙarshen shi a lankwashe ko farkon shi a lankwashe, to haka zaka samu. To wannan inkhifadi ne, rusunawa ne da sunkuyawa. To ki mai yiwuwa wannan yake yin ishara, amma shi alif sai yake sunkuyawa. Me yasa? Saboda ba a ce ya sunkuya ba. Wannan duk hanyoyi ne na samar masa da mafita. Yace wa haza suratu ma yuktabu bihi al-murad, sai zama wannan wata sura ce, wani hoto ne na abin da ake rubuta abin da ake nufi da shi. In ka tashi rubuta abin da kake nufi, alif kake nufi ko ba'un ko ta'un, sai ka rubuta shi da surar da ake nufin ba'un din ko alif din da shi. Wa amma al-huruf allati anzalaha Allah fi kitabihi, amma haruffa wanda Allah ya saukar da su a cikin littafinsa, fala takhtalifu hukmuha, fala yakhtalifu hukmuha, shi hukuncin wa'annan haruffan baya sabawa, ma'ana baya sabawa daga kasancewarsu ba halitta ba ne. Hukuncinsu baya sabawa daga kasancewarsu ba halitta ba, daga kasancewarsu maganar Allah, hukuncinsu baya sabawa. Amma haruffan da suke ba daga maganar Allah suke ba, sauran haruffa, to wannan kaga a wajen rubutu kakan rubuta shi da surar da kake nufi, da abin da kake nufi ka rubuta. In dal kake so ka rubuta sai ka yi dal, in Abin nan ba kake son ka rubuta, sai ka yi ba. Ya danganta da me yin muradinka, me kake so ka rubuta, sai ka rubuta shi da wannan shakal ɗin. To kaga wannan shi kuma zanen da za ka yi da wannan tawadiyar da wannan halitta ne. Amma haruffa da Allah ya saukar a cikin littafinsa, su hukuncinsu baya sabawa da kasancewarsu maganan Allah, bi ikhtilafi ma yuktabu bihi min suratul midad, sabanin abin da ake rubutawa da shi na surar tawadiya din. Suran tawadiya din, ka gane ko? Ita suran tawadiya din, kai ne ka so ka yi shi da wannan surar da za a gane wannan ɓaci, kai ne ka so ka yi shi. Yanzu inda Larabawa sun so su yi ta ita ce ba, ba ita ce ta, aka lurar da mu cewa to wannan mai ɗa biyun shine ba, wannan mai ɗa ɗayan a ƙasa shine ta, haka za mu ɗauke shi. An gane ko? Eh, haka za mu ɗauke shi. Amma da yake da suka tashi sa ɗigo don mu bambanta tsakanin ba da ta, sai ce to ta mu sa mata ɗigo biyu, ita kuma ba mu sa mata ɗigo ɗaya don a gane. Shi kuma dal mu yi shi ba ɗigo, zal mu sa masa ɗigo a sama, shi kuma ɗa mu sa hannu mu yi shi, sannan mu sa shi kuma zadi sai mu sa ɗa daga sama, zaira ita kuma sai mu sa mata ɗigo, ra ita kar mu sa ɗigo. Kablasin ina ba za mu yanta. Kaga ai duk su ne suka buƙaci su tsara shi da wannan shakal ɗin. Ai shi yasa kake ganin a wata ƙira'a kablasin ɗinsu ba irin kablasin ɗinmu ba ne. A wata ƙira'a faɗinsu ba irin ta Hafsu ba ce misali, sai kaga a Hafsu faɗa ƙasa ake sawa, amma a Warshi, a bannan a Warshi nake son cewa Warshi fa ɗa ƙasa ake sawa, ita kuma ta abin nan a Hafs sai ina ake sa ɗan na fa sama. Ƙabe ruwa, an gane? Ƙabe ruwa ɗa biyu ake sawa a Hafs, amma a Warshi fa ɗa ɗaya ake sawa a sama. Shi ke nuna wannan ƙame ruwa ce. Kablasin su ba su yi irin wannan wadda za su yi kamar lam sai su sa mata ɗan ƙaramin kablasin a ciki. Don na ga wasu alhamza suke sa kablasin ne a ciki, ba alhamza ba. Wannan lam ɗin da ake yi sai a ɗan sa mata wani ɗan abu daga cikinta don ta zama kablasin. To abin da ake sawa ciki hoton kablasin ɗin ne ake sa, ba hoton alhamza ba. Amma su a Warsh za ka ga kablasin ɗin suke ƙato sai a yi shi haka, ko ƙarshe ya zo haka ake yi shi. In ka zo nan kana zuwa da kablasin za ka karanta shi. Ashe wannan sura ɗin su suka zana ta a haka, a matsayin shi wannan sura ɗin halitta ne, su suka zana shi. Amma su haruffan da Allah ya saukar ba ta ƙala Allahu kaza, wannan shi kuma ba to sifa ne na Allah subhanahu wataala, ba halitta ba ne ba. Amma wajen zana haruffan da zai gane ka gane nan ƙala ce, aka sa ɗigo biyu, nan wasu suka sa ɗigo ɗaya don ka gane ƙala ce. To wannan shine ke cewa bi ikhtilafi ma yuktabu bihi min suratul midad, sabanin abin da ake rubutawa da shi na hoton ita tawadiyar. To kaga shi wannan halitta ne. Amma abin da yake saukakke, alhuruful lati anzalaha Allah fi kitabihi fala takhtalifu, fala yakhtalifu hukmuha. Sai mutum ya gane wannan. To amma hatta wajen faɗa, malamai suna bid'antar da faɗar lafzi bil qur'ani makhluq, ko ka rubuta wannan rubutun da ne da alqur'ani makhluq ne. Suna bid'antar da mai faɗar wannan, dan ana amfani da kalmar wajen nuna to shi ma abin da Allah ya saukar din menene? Halitta ne. Ba a yadda ka ce lafzi bil qur'ani makhluq ba, duk da lafazin haka ne, makhluq din ne, duk da muryar ka ce. An gane wannan? Sai a ce qira'a Warshi, qira'a Hafs. Kai da kake karatu sai a ce wani shi yayi karatu. Mun yi wannan karatun a cikin karatun Al-Furqan bayna awliya bayna al-haqqi wal butlan, mun yi wannan bayanin. Sai a ce wane muryar wace wane. In wani yana karatu sai ka ji sai daɗi, wani ko ina karatu sai ka ce rago, ba daɗi sosai, muryan ba daɗi. Haka wannan muryar ce, ya danganta da ita murya. Amma ba a yadda ka ce lafazina da alƙur'ani makhluk ne. To haka rubutun ba za ka ce makhluk ba ne ba. Wannan duk malamai sun bid'ar da furta irin wannan maganganun. Ya ce wala Allah hadha aidan, mai yiwa wannan shi ma huwa alladhi qasadahu fi hikayati Ibn Ata, Shine abin da ya nufata a hikayar Ibni Ata din, shine abin da Ibni Ata ya nufata, irin wannan abin da muka faɗa a lokacin da yake cewa lamma khalaqa al-ahrufa ja'alaha sirran. Mai yiwa abin da yake nufi kenan da ya ce lamma khalaqa Allahu al-ahrufa, in kana laha aslun, idan wannan hikayar tana da asali. Fa innahu qad zakara Ibn Qutayba fil Ma'arif, Ibn Qutayba ya rubuta a cikin, ya ambata a cikin littafinsa al-Ma'arif, anna Allah lamma ahbata Adama, Allah lokacin da ya saukar da Annabi Adam daga aljanna, anzala alaihi huruful mu'jam, sai ya saukar masa da harufa gaba ɗaya na mu'jam na Larabci, gaba ɗaya harufan Larabci, fi 21 sahifa, a cikin takarda 21, takarda 21. In ka koma can asali ya zo da ƙarashin wa huwa awwalu kitabin kana fi dunya haddallahu alaihi al-alsina, alaihi abin alsina, haddallahu alaihi al-alsinata kullaha. Yace shine littafin farko da ya fara kasancewa a duniya wanda Allah subhanahu wataala ya iyakance masa harussa gaba ɗayansu. To sai ce a lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Adam daga aljanna, ya saukar masa da haruffa gaba ɗaya na Larabci a cikin sahifa guda 21. Fa yakunu naqiluha qasada anna Adama tussa bainal mala'ika. To sai ya kasance wanda ya nakalto kissar, wanda ya nakalto wannan maganar, qasada abin da yake nufi anna Adama tussa min bainal mala'ika, Annabi Adam an keɓance shi ne daga tsakankanin mala'iku, bi an ullima alkitabata bi hadhihi alhuruf, cewa an koyar da shi rubutu da wa'annan harufa, ba wai maganar ba, an koyar da shi mai rubutu, yadda zai yi rubutu da wa'annan harufa. Abin nan alif ga yadda zaka rubuta shi, ba ga yadda zaka rubuta shi, ta ga yadda zaka rubuta shi. Mai yiwa wannan yake nufi. Kama qala ta'ala, kamar Allah ta'ala ya ce allama bil qalam, Allah ya koyar ta hanyar alƙalami. Me ake da alƙalami? Rubutu ake yi. To Allah ya koyar ta hanyar alƙalami. Allama al-insana ma lam ya'lam, ya koyar da dan adam abin da bai sani ba. Suratul Alaq. Wal mala'ikatu, su mala'iku, wa in kana Allah qad wasafahum bi annahum yaktubun, duk da Allah ya sifata mala'iku cewa su ma suna yin rubutu, kama qala ta'ala, kamar Allah ta'ala ce kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Kiraman masu karamci ne, masu daraja ne, katibina kuma marubuta ne, ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin abin da kuke aikatawa. Wa qala kuma ya ce wa rusuluna ladaihim yaktubun, kuma manzanninmu suna tare da su suna rubutawa, suna rubuta duk abin da suke faɗa a Suratul Zukhruf. To duk da su ma mala'iku an sifata su cewa suna rubutu, amma fala yajibu an takuna hurufuhum al-maktuba misla al-huruf allati yaktubuha al-adamiyyun. Amma ba zai zama dole ba ya kasance haruffan su da suke rubutu da su irin haruffan da 'yan adam suke rubutu da su ne. Ba lalle ya zama haka ba. Mai wasu suna rubutu ne da irin nasu haruffan, ba irin wanda 'yan adam suke rubutu da su ba. To sai ya zama maganar da ya faɗa can, anna Allah lamma ahbata Adama anzala alaihi huruful mu'jami, a ya saukar masa haruffa da 'yan adam za su yi rubutu da su, an gane. Sannan kuma a cikin sahifa 21 daban-daban daban-daban. Shaka aka sauka Annabi Adam rubutun Larabci, aka saukar masa rubutun Turanci A B C D, aka saukar masa alif ba'un ta'un, aka saukar masa na Shunuwanci, aka saukar masa na duk, aka saukar masa wa'annan haruffan da 'yan adam suke rubutu da su. Wanda ko da mala'iku suna rubutu, to bai zama dole ya zama da irin wa'annan haruffan suke rubutu ba. Maiwa suna da nasu haruffa. Ya ce iz yakunu alladhina qalu, ko nan ne, iz yakunu alladhina qalu innahu khalaqa al-hurufa, yake cewa domin zai iya kasancewa waɗannan da suka ce innahu khalaqal hurufa, shi Allah ya halicci harufa, aradu annahu khalaqa aswatal ibad, suna nufin Allah ya halicci saututtukan bayi ne. Ta iwa kuma ya zama wannan suke nufi, ko ya zama suna nufin an saukar masa da haruffan yadda zai rubuta su da shi da 'ya'yansa da jikokinsa, ko kuma ya zama a suna nufin Wato Allah ya halicci saututtukan bayi wanda da wannan saututtukan suke furta harufa. Fala raiba anna Allah khaliqu aswatil ibadi wa af'alihim. Wannan ko shakka babu cewa Allah shine mahaliccin saututtukan bayi da kuma ayyukan bayi. Wallahu khalaqakum wama taf'alun wama ta'malun. Allah shine wanda ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Lakin hada la yaqtadi anna huruf alqur'ani aw mutlaq alhurufi makhluqa. To amma wannan baya hukunta cewa haruffan alqur'ani ko kuma haruffa a sake ba kaidi ko ma wani iri halitta ne. Da in ka ce haruffan alqur'ani halitta ne, kafirci ne. In ka ce kuma haruffa kowanne iri halitta ne, to har na qur'ani ya shiga ciki, shi ma wannan kafirci ne. Bal yajibu at-tafriq bayna ma huwa sifat min sifati Allah ta'ala wa ma huwa min khasa'is al-makhluqin. Ya zama dole a rabe tsakankanin abin da yake daga siffofin Allah ne, wanda shine haruffan alqur'ani, wa ma huwa min khasa'is al-makhluqin, da abin da yake kuma yana daga cikin abubuwa da suka keɓanci halittu. Dole a bambance tsakanin biyu, amma haɗe su a make su a yi musu kuɗin goro kamar yadda su wa'annan malaman suka yi, lamma khalaqa Allahu al-hurufa, aka make su gaba ɗaya. To wannan kuskure ne. To balantana kuma ka ware na alqur'ani ka ce su kuma halitta ne, to kaga wannan ya mafi wannan muni. Yace wa ta'wilu min al-midad laysa huwa zahirun, laysa huwa zahiru min al-hikaya. Yin tawili da muka yi, ai shi Ibnu Taymiya shi ya tawili, ya ce to tawilin da muka yi wato min al-midad na cewa mai yiwa tawadiya yake nufi, tawadiyar da aka rubuta harufa mai yiwa ita yake nufi. Ce laysa huwa zahiru min al-hikaya, ba shine zahirin hikayar ba. In ka kalli hikayar zahiri ba abin da yake bayyana kenan ba. Fa innahu qala, domin shi in ka saurara ko in ka karanta cewa yayi fajaratil ahrufu ala lisani adama, sai haruffan suka gudana akan harshen annabi Adam, wala huwa aidan bidhalik. Yace to kaga harufa ba sa gudana, tawadiya ba ta gudana akan harshe, wala huwa aidan bidhaka. Kaga wannan bayin da zai a ce jarayanul ahrufi, abin nan gudanar harufa akan harshe, a ce ana nufin gudanar tawadiya akan harshen annabi Adam. An gane jarayanul huruf laysa huwa jarayanul midad, gudanar harufa a harshe ba shine gudanar tawadiya akan harshe. Ita tawadiya ba akan harshe take gudana ba, akan takarda take gudana. An gane ko? Kenan da aka keɓance aka ce fajaratil huruf ala lisani adama, wani ya nuna to ba tawadiya bace ba, domin idan tawadiya ce za ta gudana ne ala kitabihi, akan littafinsa ko akan takarda, a nan tawadiya take gudana ba akan harshe ba. To kaga wannan harshe da aka ambata shi yake nuna ba lallai ya zama tawadiya ko kuma ba tawadiya ake nufi ba. Walakin zikiru amsali hadhihi hikayat, ce sai dai ambaton misalan irin wa'annan hikayoyin li bayanin mu'taqadati, don ayi bayanin ababe da aka kudurce a zuci, nau'in min rukubil aljahalati wad dalalat, wani nau'i ne na hawa abubuwa na jahilci da bata wajen bayyana aqida. Mutum yana ƙoƙarin bayyana aqida amma sai ya hau doron jahilci ko bata yana son ya bayyana aqida. Wannan nau'i irin wannan nau'in ne. Fa idza tabayyana annaha la tasihhu, idan ya riga ya bayyana gare mu karara cewa wannan hikayar bata inganta ba, la min naqiliha wa la min qa'iliha, bata inganta ba daga wanda ya nakalto ta, bata inganta ba daga wanda ya faɗe ta, wa annaha mushtamilatun ala anwa'in min al-batil, kuma hikayar tana kunshe da wasu nau'uka na bata. To kana ba'da zalika zikiru hadhihi at-ta'wilat, to bayan mun gama tantance wannan, mu ambato irin wa'annan tawile tawile da muka yi, yaji Ibnu Taymiya. Wani tawile tawile ya ambato? Ya ambato tawilin cewa mai yiwa suna nufin tawadiya, mai yiwa suna nufin halittar sauti. A wannan duk tawile tawile ne. To ambato irin wannan tawilin ahsan, shi yafi kyau, mimma yazkuruhu almuhtajuna biha, fiye da abin da masu yin hujja suke ambatowa da ita wannan hikayar, min ta'wilatihim, na tawile tawilansu da suke yi linususil kitabi wa sunna, zuwa ga nassoshin alqur'ani da sunna, As-sahihati, wanda suke ingantattu, as-sarihati, wanda suke fito sarari suka yi bayani. Da mu yi wannan tawilin da mu kaucewa ɓannar da take ciki, mu yi wannan tawilin, da kuma mu ɗauki nasu tawilin da suke yi wajen bankaro nassoshin Alkur'ani da sunna da suke ingantattu, wanda suka fito sarari suka yi bayanin aƙida, amma da haka a karkato da su don su dace da wa'annan nususkin. Ai shi ba wannan wani nau'i ne na tawili, tunda idan suka zo cikin wato wajen karanta hadisai ko kuma ayoyin Alkur'ani da suke magana akan wa kallama Allahu Musa taklima irin wannan, to sai su yi tawilin wannan, sai su yi tawili, sai su yi tawili. Me yasa suke yin tawili? Saboda wa'annan nasoshin su dace da abin da yake cikin wannan hikaya. An gane? Sai a bankara nasoshin Alkur'ani da sunna da suke sahihai sarihai don su dace da irin wa'annan hikayoyin, wanda su kuma hikayoyin abin da suke nunawa haruffa halitta ne, haruffa halitta ne. To tunda ko a cikin hikayoyin haruf sun nuna cewa haruffa halitta su aka yi, kenan hadda na Alkur'ani su ma halitta ne. To in mun zo kan nassoshi ingantattu da suka yi magana akan a maganar Allah, hadisan da suke magana akan maganar Allah, hadisai ingantattu, to su mu yi tawilin su don su dace da wa'annan hikayat din. To da mu ɗauki nasu tawili da mu mu namu tawili don mu samar da mafita game da hikayat din, wanne yafi? Mu namu tawili. Kenan yana nuna cewa duk da a zahiri in mun kalli hikayar, tawilin da shi Ibnu Taymiyya yayi, hikayar ba ta nuna haka, tunda an yi maganan alsun kuma tawadiya ba ta da alaka da harshe. Amma duk da haka mu yi wannan tawilin shi yafi fiye da mu ɗauki nasu tawilin. Kun gane wannan? Mu yi tawili mu ce to tawadiya suke nufi, suna nufin haruffan da aka rubuta da tawadiya halitta ne, to wannan suke ne, ko kuma sauti da muke amfani da shi wajen furta harafin, so sautin namu halitta ne na Allah. To wannan tawilin shi yafi sauƙi mu karantar da awamun nas da jahilai cewa ga abin da malaman suke nufi, fiye da su mu bari nasu tawilin yayi tasiri akan jahilai wajen bankara nasoshin Alkur'ani da sunna, da kuma nuna musu cewa nassoshin, wato maganar Allah da Allah ya ce Allah ya yi magana, to ba magana yake nufi ba, yana nufin a wata alma'ana ce alqa'imu bi nafsihi, abin da yake nufi kenan. Ha, wannan tawili ne wanda zai batar da mutum daga lafiyar aqida. Kenan shi Ibn Taymiyya yana sama ma kansa uzuri, kar ka ga yayi tawili wanda kuma tawilin ba'id ne, to cilas sai ta sa gara shi da wancan tawilin da baki baki aka ce da baki kirin gara baki baki, duk da shi ma nashi tawilin ba karɓaɓɓe ba ne, amma dai gara shi da nasu. Wannan shine fatabayyana bidhalik. To sai ya bayyana da wannan anna Ahlus sunnati, su Ahlus sunna duk inda suke, fi kulli maqamin, a kowane muqami suka samu kansu, zaka same su asahhu naqlan wa aqlan min ghairihi, su suka fi inganci wajen nakaltowa kuma suka fi ingancin hankali fiye da waninsu. Haka Ahlus sunna suke wajen nakali, suka yi ƙoƙari su nakalto nakali ingantacce, wajen kuma amfani da hankali suka yi ƙoƙari su yi amfani da ingantaccen hankali, domin wanda zai gabatar da hankalinsa akan maganar Allah, ya ce a maganar Allah sai dai ta bankaro ta bi ra'ayinsa, ba shi nashi ra'ayin yayi kwana. Domin tawilin Ibn Taymiyya zai sa maganar waɗannan malaman ta yi kwana ta bi maganar Allah, amma su nasu tawilin fa zai sa maganar Allah ta yi kwana ta bi wannan hikayar. To da hikayar ta sha kwana ta bi maganar Allah, da maganar Allah ta sha kwana ta bi hikayar, wanne yafi? To kaga wannan shine hankalin Ahlus sunna, shi ke nuna sun fi hankali kuma sun fi nakalto abubuwa wanda suke ingantattu. Li'anna dhalika min tamami zuhuri ma arsala Allah bihi rasulahu min al-huda wa dinil haqqi, domin wannan yana daga cikin cikar bayyanar abin da Allah ya aiko manzansa da shi na shiriya da kuma addinin gaskiya. Liyuzhirahu ala dini kullihi, domin ya rinjayar da wannan addinin akan dukkanin addinai gaba ɗayansu. To zuhuruhu bil hujja, rinjayar addinin musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi akan sauran addinai yana faruwa ne da hujja. Da hujja ne addinin manzon Allah ya rinjayi sauran addinai.
Wa zuhuruhu bil qudra, sannan kuma da qudra. Kenan addinin yana samun rinjayi ne bil hujjati wal qudra. A same ku da ƙarfi da ƙudura, ku yi yaƙi, ku tabbatar da addini. Sannan ga hujja, an gane ko? Ga hujja kuma ga ƙarfi, ga ƙudura. Hujja ita kaɗai ba lallai a samu abin da ake so ba, don wani ko ka ga masa hujja zai ce ƙarya ne, sai ka sa takobi ka fille masa wuya sannan wancan ya shiga taitayinsa, tunda abin shigantaka ne. In dai ka ja aya ne, ka ja hadisi, wani dariya zai yi ko ya ƙaryata ka, ko ya ci ai wannan ayar ma da ka ja kai mahajubi ne, baka gane komai ba, kai mahajubi ne wannan. Ka gani, ka kawo aya amma yayi watsi da ita. To balantana ayi maganan hadisi da zai ce maka ra'ifi ne, ko hadisan ma da ba a san wanda suka ruwaito su ba. To kaga inda hujja kaɗai za ka yi aiki ba lallai ta yi tasiri ba, amma in an takobi ya yi amfani aka yi jihadi, to a lokacin wasu za su shiga taitayinsu, sai su gane cewa to al'amarin fa gara mu rusuna, mu bi gaskiya tunda mun gane ita ce. Sannan kuma amfani da takobin kaɗai bai yi, dole sai da hujja. Baya da za a yi ka yaƙi mutum baka gamsar da shi ba, ka zo kuma kawai ka faɗa masa da yaƙi. Shi yasa in an zo sai an kira mutane zuwa ga addini, in sun ƙi a bijiro musu da jizya, in sun ƙi sannan a yaƙe su. To haka addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ya rinjayi sauran addinai, bil hujjati wal qudra. Summa inna hadhihi al hikaya al ma'rufa an as-sari, sannan ita wannan hikaya da take sananniya daga shi as-sari, lamma balagat al-imama Ahmad, lokacin da ta je ta samu Imamu Ahmad, ankaraha ghayatal inkar, yayi inkarin wannan hikayar makurar inkari. An gane, ya ce hadha kufrun, wannan kafirci ne. Daga wannan ƙarshen inkari kenan. Hatta tawaqqafa an madhi sari, kai har sai da ya dakatar da yaban sari wanda yake yi da, saboda wannan hikayar ya dakatar da yaban as-sari, ya daina yabansa. Ma'a ma kana yazkuru min fadlihi wa wara'ihi, tare da abin da yake ambata a da na falalar as-sari da wara'u ɗinsa, tsantseninsa, da yana ambatan wannan, yana yabansa da wannan, amma da ya ji wannan hikayar daga gare shi sai daina yabansa. Wa naha an yuzkara an madhihi hatta yazhara khat'uhu fi dhalik, ya hana a riƙa an wato ya hana wato a riƙa ambaton, a riƙa ambatowa. Wa naha an yuzkara an madhihi, an yuzkara ko na jin kamar a ce anhu shi yafi. Wa naha an yuzkara anhu madhuhu hatta yazhara khat'uhu, kuma ya hana a ambato yabansa daga gare shi, shi Ahmad bin Hanbal, a ce Ahmad yana yaban Asari, ya hana wannan hatta yazhara khatu'uhu fi dhalik, har sai kuskurensa ya bayyana a dangance da wannan, har sai an gano cewa wannan kissar da ya ambata kuskure ne ko gaskiya ne, ya yi daidaita ko bai daidaita ba, sai wannan ya bayyana. In an tabbatar da cewa ya abin nan ya yarda cewa ya yi kuskure, to wannan in ya so sai a ci gaba da yabansa. In ya bayyana kuskurensa, ya yarda da kuskurensa, kuskurensa ya bayyana game da wannan, ya karɓa, ya yarda, to wannan a ci gaba da yabansa ko a ci gaba da ambatowa cewa Ahmad bin Hanbal ya yabe shi. In ba haka ba, to kar a nakalto daga Imam Ahmad cewa yana yaban Assari kamar yadda ake yi a baya. Ma anna sariya i'tarafa bi annahu lam yanqulha dhakiran, tare da cewa shi Assari din ya yi i'tirafi cewa bai nakalto ta ba yana mai faɗanta da bakinsa, wa inna ma qalaha athiran, ya faɗe ta ne yana mai ruwaitowa daga wani, ba shi ya faɗa ba, ba faɗarsa ba ce maganar, ba faɗarsa ba ce ba. An gane ko? Ai can baya ya ce daga Bakar bin Hubaish ne ko? Abin da ya faɗa kenan. Ita ce wadda muke magana akan ta daga abin nan, ita ce ko ta biyun ce. Ma'ana dai abin da ya faɗa shi bai nuna cewa shi ne ya faɗi abin nan ba, hikayar da bakinsa. Shi ma hikayar na ƙalto ta yi, abin da ya nuna kenan, shi ma hikayar na ƙalto ta yi, kamar wani ya faɗa ne kai ma ka faɗa. Amma ai in ka naƙalto abin da wani ya faɗa, ɗayan biyu ne, ko ka yadda da abin da ya faɗa ko baka yadda da abin da ya faɗa ba.
Yasa ce to a dakata har a gani sannan. Fa zakara al-Khallal fi kitab as-Sunnah, malam al-Khallal sai ya ambata a cikin littafin as-Sunnah, ya ambaci zikiru sari, ambatan shi as-sari din, wa ma ahdasa, da abin da ya kirkira. Yace akhbarani Ahmadu bin Muhammad bin Matar wa Zakariya bin Yahya, ce wannan duk sun bashi labari, anna Abu Talib haddathahum, Abu Talib ya ba su labari, annahu qala li Abi Abdullah, ya ce wa Imamu Ahmad shine Abi Abdullah, ja'ani kitabun min Tartus, littafi ya zo min daga garin Tartus, anna sariyan, malan sari, qala, ya ce lamma khalaqa Allahu al-hurufa sajadat illa al-alif, lokacin da Allah ya halicci harufa sun yi sajada in banda alif. Fa innahu qala, kaga sai aka jingina maganar zuwa ga sari ko aka jingina masa maganar nan. Yana son Ibn Taymiyyah ya maka a inda ya nuna ba shi ya faɗa ba, shi ma nakaltowa yayi. To shine ya hakaito wannan dan kaji inda ya faɗi wannan, shi ma yana nuna cewa ruwaitowa yayi ba shi ya faɗa ba. Yake cewa to an faɗa daga Tartus, abin daga garin Tartus, wani littafi ya zo min daga garin Tartus cewa Sari ya ce lokacin da Allah ya halicci haruffa sun yi masa sajada in ban da alif. Fa innahu qala la asjudu, shine wanda ce ni ba zan yi sajada ba hatta umara, har sai an umurce ni. Fa qala, sai Ahmad bin Hanbal ya ce hadha kufrun, wannan kafirci ne. Fa qala al-Khallal, al-Khallal ya ce fa akhbarana Abubakar al-Marwazi, Abubakar al-Marwazi sai ba mu labari. Qala, ya ce ja'ani kitabun min al-Thagri, littafi ya zo mun can daga bakin iyaka, fi amri rajulin takallama bi kalamin, game da al'amarin wani mutum da ya magana da wata magana. Wa aradtuhu ala Abi Abdullah, wannan maganan sai na bujuro da ita a wajen Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal. Fihi, a cikin maganar akwai faɗin salam ma khalaqa Allah, a cikin maganar akwai faɗar salam ma khalaqa Allahu al-hurufa sajadat lahu, sajadat illa al-alif, lokacin da Allah ya halicci haruffa sun yi sajada in banda alif, shi kaɗai ne wanda ya ƙi yin sajada, ya ce sai an umarce shi. Ce da na faɗi wannan, fa ghadiba Abu Abdullahi wato ghadaban shadidan, Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal sai ya yi fushi mai tsanani, hatta qala, har ma sai da ya ce hadha kalamu zanadiqa, ai wannan magana ce ta zindiƙai, wailahu hadha jahmiyun, kai cansa wannan ba jahame ne wanda ya faɗi magana. Wa kada fil kitabi, sai kasance kuma a cikin littafin alladhi kataba bihi, a cikin littafin, hai wannan buzu ne ko wannan, a cikin littafin alladhi kataba bihi, wanda ya rubuta shi, wanda shi ne ya rubutu da shi, wato shi ya rubuta littafin, anna hadha ar-rajula qala, a cikin littafin da ya zo masa da shi, a cikin littafin alladhi kataba bihi, wanda ya rubuta, an ce anna hadha ar-rajula qala, shi wannan mutumin ya ce law anna gulaman min ghilmanil Haris, inda a ce wani wato yaro ne daga cikin yaran Haris, almajiran Haris, yani al-Muhasibi, Haris al-Muhasibi, inda wani yaransa ne daga cikin yaran ya faɗi wannan maganar, to la khabbara ahlu Tartus, da mutanen Tartus duk sun yaɗa wannan, da duk sun faɗi wannan, da an ji maganar ta fantsama ko ina an ji ta. To amma da yake ba yaron Haris ba ne al-Muhasibi ya faɗa, shi yasa magana ake jin ta sama sama. Faqala Abu Abdullah, Abu Abdullah da ya ji wannan sai ya ce ashaddu ma huna qawluhu, ai mafi tsananin abin da yake nan faɗin salau anna gulaman min ghilmani Haris la khabbara ahlu Tartus, inda wani yaro ne daga cikin yaran Haris da mutanen Tartus sun yayata maganar. Kenan malbaliyatu illa Haris, ba abin da yake shine bala'in sai Haris, wato shine asalin bala'in, shi wannan Haris din shine bato bala'in, domin wannan aƙidarsa kenan. Shi a Haris din shine wanda ya ɗauki maganar Jahamiya ɗin nan ya tallata ta, abin da ya shafi hawadisu kalami, abin nan maganganu na Jahamiya cewa Alkur'ani halitta ne, abin nan Allah bai da sifofi kaza, shi ya tallata wannan maganar. Yace to bala'in shine Haris din. Hadhiru anhu ashadda tahzir, Da haka ku ji tsoronsa, ku yi saunarsa mafi tsananin sauna, wato ko kusa da shi ma ku daina zuwa, domin kada ya batar da ku da wannan aƙidar tashi. Sai ya tsoratar game da shi Haris din, domin a can Tartus din shine kamar babban malami, amma kuma akan wannan gurɓatacciyar aƙidar yake. Amma duk da wannan maganar gurɓatacciyar magana ce, amma sai ake nuna dalilin da yasa bata shahara ba, dan ba ɗaya daga cikin almajiransa ne ya faɗa ba. Inda ɗaya daga cikinsa ne da ta shahara ko ina. Ya nuna cewa shine bala'in, domin da shi da almajiransa su suke tallata irin wa'annan aƙidu. Qala Abubakar Almarwazi, Abubakar Almarwazi sai ya ce ja'ani Hasan bin Bazzar bi ruqatin. Hasan bin Bazzar sai zo min da wata takarda rubutacciya, fiha kalamu hazar rajul bi khattihi, a ciki akwai rubutun wannan mutumin da rubutunsa. Qala inna hadha khattuhu, ce wannan ai rubutunsa ne. Fiha maktubun, a cikin wannan takardar akwai abin da ya faɗa a rubuce, inni inna ma hakaitu an ghairi. To kaga inda maganar ta zo nan. Shi As-Sari ya ce wannan magana na hakaito ta ne daga wani na, ba ni na faɗa ba. To nan ne Ibnu Taymiyya yake son ya zo, daga wani na na hakaito ta, ba faɗa ta bace ba. Falamma qara'tuha qultu li Hasan, ya abin Abubakar Almarwazi ce lokacin da na karanta wannan maganar sai na ce wa Al-Hasan, na ce wa Hasan bin Bazzar kenan, kad aqarra, kad aqarra, hakika ya tabbatar. Qala sai ce inni uqirru, ce ni ma na tabbatar. Qultu, ya ce to shi Abubakar ce sai na ce fa qawluhu, fadansa da ya ce hakaitu an ghairi, na hakaito daga wani na. Qultu li Abi Abdullah, sai na gaya wa Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal, bi ayi shay'in tara, me kake gani game da wannan fada tashi cewa hakaituwa yayi ba fadarsa bace, me kake gani? Qala sai ce da'ahu hatta yaqirra, bar shi har sai ya tabbatar. Wa balaga Aba Abdullahi an Hasan, to kafin ya tabbatar din ko zama ya goyi baya ko bai goyi baya ba, shi Asari din kafin ya tabbatar sai kuma aka ji labarin shi Hasan ibn al-Bazzar annahu qala, ya tafi yana yayata ce ba'ada maji'ihi ila Abi Abdullah, bayan ya zo wajen Imamu Ahmad bin Hanbal bin ruqa'ati da wannan takardar, sai da ya koma sai aka je yana cewa laysa lahu inda Abi Abdullah illa khaira, ai As-Sari babu wani abu da ake ji daga bakin Ahmad bin Hanbal game da shi sai alkhairi. Yana sai ya nuna Ahmad bin Hanbal ya wanke shi. In an yarda Ahmad ya wanke shi, kuma shi kuma ya yarda da waccan aqidar, ya nuna shi ma Ahmad ya yarda da wannan aqidar kenan. Kun gane matsalar? Fa qala, sai Ahmad ya ce idhhab ilayhi fa qul lahu, je ka gurinsa. Ya ce wa Abubakar Almarwazi ya je gurin Hasan ibn al-Bazzar, ya ce masa ya je gurinsa, je ka gurinsa, fa qul lahu, ka ce masa qad alimta ma fi qalbi hatta ala misli hada, yanzu ka san abin da yake cikin zuciyata hatta akan misalin irin wannan maganar. A je a tambaye shi, ya san abin da yake cikin zuciyarsa shi Ahmad, hatta akan irin wannan maganar ya san abin da yake cikin zuciyarsa. Qul lahu, to daga yau ka ce masa la tahki anni shay'an marratan, kar ka sake hakaito komai daga gare ni nan gaba. Ahmad bin Hanbal ya hana wa Al-Hasan ibn al-Bazzar ya hakaito wata magana daga gare shi, ya ce Ahmadu ya ce kaza. Falaqitu Hasanan, ya ce sai na je na haɗu da Hasan. Faqala, sai ya ce laysa ahki anhu shay'a, to daga yau ba zan sake hakaito komai daga gare shi ba. Daga wannan ya nuna cewa ba Ahmad bin Hanbal bai ci gaba da yabansa ba. Daga nan sai ya daina yabansa sakamakon wannan magana da ya nakalto. An gane ko? Saboda nakalto ta din yarda da ita ne. Mun fahimta? Shi yasa ya ce a ƙyale shi har a ga wani abu ya bayyana daga gare shi. To sakamakon ba a samu ba, to sai aka ci gaba da barinsa kawai yana nan, ba za a yabe shi ba sai an ji wani abu, sai an ga abin da ya bayyana. Kai ka maganan bai kare ba, amma za mu tsaya nan dole. Ya ce summa aidan qaulul qa'ili, wannan sabuwar magana ce ko? Kenan ya kare da wannan maganan, zai shiga wata magana ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.